Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، وبعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka na al'infaƙu fi sabilillah, ciyarwa saboda Allah, wanda muka fara kawo muku tun daga farkon wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda wannan shine shiri na 18 a ƙarƙashin inuwar tasha ta Afirka, Kanatu Ifriqiya, wanda muke fatan Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikon binta. Har yanzu dai in ba a manta ba, a halkan mu ta jiya muna kan waye cancanci a bashi sadaka ko a ciyar da shi, ko waye cancanci zakka. To, mun yi bayani akan cewa iyaye, biye da iyaye akwai zawul qurba, makusantan mutum. Su kuma makusantan mutum sun kasu kaso biyu. Akwai makusanta masu cin gado, akwai makusanta marasa cin gado. Duk wanda jini ya haɗa ka da shi, to ana duba waye silar haɗuwarku da shi, mace ce ko namiji. In dai namiji ne ya haɗa ku, to za ka ci gado. In kuma mace ce ta haɗa ku, to ba lallai ne ka ci gado ba. Misali, wanda namiji ya haɗa ku, wanda uba ya haɗa ku, ko kuma misali kaman ɗan uwanka ko ɗan uwan mahaifinka, ko kuma mahaifin mahaifinka. Kaga wannan duk tsake, me alaƙar mutum da kawunsa babansa, me alaƙar mutum da kakansa babansa, me alaƙar mutum da ƙaninsa babansa, ko kuma wanda mace da namiji gaba ɗaya suka haɗa su, kaman uwa ɗaya uba ɗaya, kaman ɗan uwa kenan ko ‘yar uwa. Amma wanda mace ta haɗa ku, kaman mahaifin mahaifinka, mahaifin mahaifiyarka, kai har mace ce ta haɗa ku da shi, wannan kaga ba zai ci gadon ka ba. Amma mahaifiyar mahaifiyarka ita a matsayin mahaifiyarka take in ba mahaifiya. Haka zalika yan uwan mahaifiyarka gaba ɗaya, tunda ta ɓangaren uwa ne, ba su da gado. To amma akan abin da ya shafi ciyarwa da kyautatawa, gaba ɗayansu kowanne ya cancanci ka kyautata masa, kuma in baka kyautata masa ba Allah zai iya kama ka. Saboda haka dole ne sai kun ba su haƙƙinsu. Wa ati zal qurba haqqahu, ka ba wa wanda yake makusancinka haƙƙinsa da ya wajaba akan ka bashi. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba. Wato wa bidhil qurba, wa bidhil qurba, sannan kuma ka taimakawa wanda yake dhil qurba, makusanci, wanda yake makusancinka, wanda kake da alaƙa ta nasaba da shi ko kuma alaƙa ta dangantaka. Don haka ya zama wajibi mutum ya kiyaye wannan, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin jerin gwanon ayoyin da ke cikin suratul Isra, yake cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Wato ka ce Allah ya musu gafara kama rabbayani saghira, kamar yadda suka rene ni tun ina yaro. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa kama rabbayani saghira. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihin fa innahu kana lil awwabin ghafura. Wa ati dhal qurba haqqahu, ka bawa dhal qurba wanda yake tala a makusancinka haqqahu, haƙƙinsa, wal miskin, sannan kuma ka bawa miskini haƙƙinsa, wa ibn sabili, sai kuma wanda yake matafiyi akan hanya, wala tubazzir tabzira, sannan kuma kada ka yi almabazzaranci matuƙar almabazzaranci. Innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin, domin masu almubazzaranci sun kasance yan uwa ne na shaytanu. Wa kana shaytanu li rabbihi kafura, mashaidan ya kasance mai yawan kafircewa ga ubangijinsa ne. To anan Ubangiji subhanahu ta'ala ce ka bawa zal qurba, wanda yake makusanci, ka bashi haƙƙinsa.
Wani haƙƙi ne da shi a kanka? Haƙƙin da yake da shi a kanka haƙƙi ne na ciyarwa, wanda Imamu At-Tabarani da waninsa sun rawaito daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa lamma nazalat wa ati dhal qurba haqqahu, lokacin da Allah ya saukar da ayar wa ati dhal qurba haqqahu, da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Fatimata fa'ataha Fadak. Lokacin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira na Fatima, sai ya bata gona, wata gona da ake kiranta Fadak, wanda ake ta bayani a kanta. To amma kuma wannan akwai 'yar matsala a cikin wannan kissar. Shi yasa Ibn Kathir, Allah ya ji kanshi, yake cewa to ai wannan ayar a Makka ta sauka. To sannan ita kuma Fadak ba a same ta ba ma sai a lokacin yaƙin Khaibar. Yaƙin Khaibar kuma an yi shi ne bayan sulhun Hudaybiya, kafin wajen shekara ta 7 kenan. To ya ce don haka abin da ake, ya ce wal mashhuru khilafu zalik, ya ce abin da ake, ya ce gaskiya abin da ya shahara shine ba sabanin wannan. To a taƙaice dai abin da muke so shine akwai haƙƙi da makusantanka suke da shi a kanka, wanda wajibi ne ka sauke wannan nauyin haƙƙin. In ba haka ba kuma Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya tambaye ka, wanda kuma tambayar dole ka tanadar mata amsa, wanda amsa kuma ba lalle ne zamanto kana da ita ba, muddin ba ka yi abin da Allah subhanahu wata'ala yake so kai ba. To a nan idan muka duba muka gani, kamar yadda na faɗa cewa abin da ake nufi da zal qurba su ne wa'anda suke da dangantaka da kai. Akwai wanda suna da talaucin da suna buƙatar dole sai ka tallafa musu. Wasu suna buƙatar sai ka taimaka wa 'ya'yansu wajen karatu. Wasu kuma suna buƙatar sama da haka. To don haka dole idan baka tashi tsaye ba wajen sanin wani haƙƙi ne da su, Ubangiji subhanahu wata'ala sai ya jarrabe ka da rashin sauke shi wannan nauyin ko kuma shi wannan haƙƙin, wanda kuma ko shakka babu tauye shi saɓa wa Ubangiji subhanahu wata'ala ne, kuma saɓa wa Ubangiji kowa ya san matsayinsa a musulunce, kamar yadda malamai suke faɗa. Don haka sai mu zage dantse, kamar yadda ya zo a cikin hadisi wanda Imam Abu Dawud ya rawaito daga Bakar ibn al-Harith al-Anmari, yake cewa ummaka wa abaka, ko ya zo a cikin asar, ka kula da mahaifiyarka, ka kula da mahaifinka, ummaka wa abaka, ummaka wa abaka, ka kula da mahaifinka, kula da mahaifiyarka, thumma adnaka adnaka, sannan kuma sai wanda ya fi kusanci da kai, sai wanda ya fi kusanci da kai, summa al-aqrab fal aqrab, sai kuma wannan, summa al-aqrab fal aqrab, sai kuma wanda yake da kusanci da kai, sawa'un cikin makwabtanka ko ƴan uwanka. A haka dai haka sauke nauyin haƙƙin da yake kanka. Saboda haka da Allah jama'a a taimakawa dhul qurba wajen ganin cewa an kyautata alaƙa ta zumunci tsakanin mutum, ya kyautata alaƙa ta zumunci tsakaninsa da su. Idan yana da wani kasuwanci, wanda ya fi cancanta da ya jawo cikin kasuwancin nan, inda har zai riƙe masa amana, shine wanda yake da alaƙa da shi, ba wani a waje ba tukuna. In dai ba akwai maslaha wajen shigo da wani daga waje ba wajen tarbiyyantar da zuciya, ko kuma shi wanda yake kusanci da kai ɗin na dangantaka, misali yana da wani abu da zai ɗauke masa hankali da ba zai iya tsayawa ya ba wa kasuwancin haƙƙinsa ba. To wannan kenan dangane da abin da ya shafi dhul qurba, wanda suna da haƙƙi kamar yadda na faɗa. To sai kuma abu na gaba, alyatama, marayu, wanda wannan ya kamata a tsaya a lura da wannan abin sosai. In aka ce maraya, shine wanda a cikin mutane shine wanda mahaifinsa ya rasu kafin ya kai shekarun balaga. To amma akan iya cewa duk wanda ma ya rasa mahaifi ko mahaifiya maraya, amma tajawuzan, wato saboda faɗin kalmar ne, amma a shari'ance wanda yake maraya shine wanda ya rasa mahaifi kafin ya balaga. Wanda Da ciwo yaro ya tashi, kowane yaro da mahaifinsa, amma shi ba shi da mahaifi. Zai tambaya ina mahaifinsa, a ce mahaifinka ya rasu. Zai shiga cikin damuwa. Dole kuma idan da wallahi mutane za su leƙa su ga irin halin da marayu suke ciki, za a tausaya wa marayu. Suna rasa wa'yansu abubuwa na tilas na rayuwa. Wani lokacin abin tausayi, su matan da aka mutu aka bari ɗin su suke fafutuka, su buga can, su buga can, su shiga nan, su shiga can, domin ganin sun samu abin da za su ɗauke wa su ebe wa 'ya'yansu kewa. Amma duk da haka abin in ka je ka gani, musamman da azumi, abin zai baka tausayi. Mutane kuma saboda rashin tausayi da imani haka ake kyala marayu su shiga azumin har su ƙare ba tare da an ba su wata kyakkyawar kulawa ta musamman ba. Wato idan muka ce za mu yi bayani akan abin da ya shafi marayu, za mu faɗaɗa sosai, wannan yana buƙatar sama da halka ɗaya. Amma dai a taƙaice, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi alkawarin cewa ranar alkiyama yana tare da wanda yake taimakawa marayu, kamar yadda yake cewa ana wa kafilul yatimi ka hataini, ni da wanda yake ɗaukar nauyin marayu yake taimaka musu ka hataini, kamar haka ne. Wa ashara bi isbi'aihi as-sababa wal wusta, kamar haka. Abin da yake nufi da kamar haka, ina gaba yana biye da ni, ko kuma in ka kula ai tsakanin wannan ɗan yatsan, wato manuniya shine sababa, da kuma na kusa da shi, tsiransu bai kai tsakanin wannan babban ɗan yatsan ibham da kuma wannan ba. To malamai suka ce ka hataini kamar haka da haka, ma'ana gani gashi ranar alkiyama. Kaga ko waye ba zai so ya shiga cikin wannan lagwada ba da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya alkawari, da kuma wannan romo na lada da ya alkawari ga wanda ya kasance yana kula da maraya ba. Kuma ma a aljanna, ana wa kafil yatimi fil jannati ka hataini. Wato gaskiya al'amuran abin da wato ya shafi riƙe maraya al'amari ne da yake buƙata a sake nazari a kansa a cikin al'ummarmu. Za ka ga ƙasashen da ake kafirci ma, in ka ga yadda suke kula da marayu bai kai yadda mu muke kula da marayu ba, alhali kuma mu ne ɗin ya wajaba a kama mu tashi mu kula da su. Da yawa za ga kiristoci sun buɗe makarantu suna ɗaukan marayu ana renansu, amma mu ina gidan marayu yake? Ba mu da. Gwamnati ba za ta yi ba, kuma mu ma a ce wai ba za mu yi ba. To idan ya zama ana kwaɗaitar da kai akan ka taimaka wa maraya, to kaga min babi aula kuma a tsoratar da kai cin dukiyar maraya. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ce wa atul yatama amwalahum, ku ba wa marayu dukiyarsu da aka ba ku, ku riƙe musu lokacin da iyayen suka rasu. Wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib, kada kuma suna da dukiya kyakkyawa, misali suna da fuloti a wurin da fuloti yake tsada, kai kuma kana da fuloti irinsa 100 by 100, sama 100 ƙasa 100, su ma nasu sama 100 ƙasa 100, amma inda naka yake ba daidai da inda nasu yake ba, wajen da nasu yake ya fi daraja ko an fi son sa. Kada ka ɗauki naka ka ce ai tun da girman su ɗaya bari in ban musu wannan ni kuma in karɓi wancan ba dan amfana da shi. Wala ta'kulu amwalakum ila amwalihim, kar kuma ku haɗa dukiyarka da tasu ka ci dan ƙarshe ka kasa ma tantance wacce ce tasun wacce ce taka. Innahu kana huban kabira, wannan ba ƙaramin babban laifi ba ne, laifi ne wanda yake mai girma. Ubangiji ya ce wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Dangane da abin da ya shafi riƙe dukiyar maraya, mutane su ji tsoro, su ma fa za su iya mutuwa su bar zurriyatan dhi'afan, ƴaƴansu waɗanda suke masu rauni, khafu alaihim, in sun mutu fa za su jiye musu tsoron ka a zalunce su. To me zai hana su ji tsoron Allah, su kiyayi dokokin Allah wajen cin dukiyar marayu? Wal yaqulu qawlan sadida, kuma za su faɗi magana, su faɗi magana wacce take daidai banda ƙarya. Ai wallahi matsalar kasuwa ce, na ɗauki kuɗin na shigar da shi cikin kasuwanci kuma yanzu kuɗi ya dilmiya an rasa yadda za a. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama, duk wanda suke cin dukiyar marayu, innama ya'kuluna fi butunihim nara, Su sani cewa suna saka wuta ne a cikin cikinsu, wa sayaslawna sa'ira, kuma da sannan za su shiga cikin wuta mai zafi. Don haka taimakawa maraya wajibi ne, kula da haƙƙin maraya wajibi ne, tozarta maraya na daga cikin manya-manyan zinubai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ittaqu sab'a al-mubiqat, as-sab'a al-mubiqat, ku kiyayi wa'yansu laifuffuka zunubai guda bakwai masu saurin halakar da mutum. Na ɗaya ce ashirku billah, haɗa bautar Allah da wani, wa qatalun nafsin lati harrama Allahu illa bil haqq, da kuma kisan kai, wa akalu malil yatim, wa akalu malil yatim, da kuma cin dukiyar maraya, wa akalun riba, da kuma cin riba, wa tawalli yawmaz zahaf, da kuma ana nan ana cikin gumurzu tsakanin arna da musulmi, mutum ya girka ya gudu saboda ya ji tsoro, wasihir, da kuma sihiri, wa qadhaful muhsanatil mu'minatil ghafilat, da kuma mutum ya je ya samu mace wacce take bata yi komai ba amma ya mata ƙazafin cewa ta yi zina. To a nan kaga aka ce wa akalu malal yatim, da cin dukiyar maraya. Cin dukiyar maraya tana janyo wa mutum matsala a rayuwarsa ta duniya da lahira. Inna ma ya'kuluna fi butunihim nara, mutum yana cin wuta ne. Malamai suka ce ai ranar alkiyama abin da ya ci na dukiyar marayan za a mayar masa da shi wuta. To jama'a, a riƙa taimakawa marayu, a riƙa shafar kansu, ana dan sauƙaƙa musu al'amura na rayuwa. Musamman azumi ya zo, a sai abinci a aika musu, a sai kayan sallah a tura musu, kamar yadda kowa yake saka kayan sallah a cikin yara. Inda hali ka kawo su gidanka in kana da alaƙa da su, su haɗu da yaranka, abu ya ɗebe musu kewa, ya mantar da su cewa da mahaifinsu yana da rai su ma da an musu, an kai su wurare na shaƙatawa lokacin idi, an yi musu kaza, an yi musu kaza. Kai iya bakin ƙoƙarinka kai musu abin da aƙalla za ka sanya musu farin ciki a cikin zukatansu. Wannan dangane da abin da ya shafi kyautatawa maraya kenan, wajibi ne a kyautata musu. To sai a mutum na gaba, alfuqara wal masakin. To amma mu ɗan koma baya kaɗan, iyaye da makusanta da marayu, shin duk kowace irin sadaka za a ba su da ciyarwa da zakka, ko kuma akwai wani nau'i na sadaka ta musamman da aka ware? To anan a magana mafi inganci shine duk mutumin da wajibi ne ka ciyar da shi, to bai halatta kuma ka bashi zakka ba. In dai har nauyinsa a wuyanka yake, to ba za ka bashi zakka ba, sai dai idan nauyin ba na wajibi ba ne ba kai ka lazimta wa kanka. In dai har wajibi ne, ba ka bashi zakka ba, sai dai ka ba wanda ba a rabe rataya a wuyanka ba. To amma ragowar da za mu faɗa yawancinsu suna shiga cikin zakka, sai dai idan wanda daga cikin wa'ancan ɗin kuma ya sifantu da wannan sifar kuma bai zama ya zama wajibi, kamar misali cikin marayu ɗin da kuma 'yan uwa, wana ba a ƙarƙashin ka ciyar da shi yake ba, masannan ya sifantu da ɗaya daga cikin sifofin da mutum yake cin zakka saboda su. Sai alfaƙir, talaka, wal miskin, da kuma wanda yake mabuƙaci. To wane ne talaka kuma wane ne mabuƙaci? Malamai sun ƙaru juna ilimi, wasu suna ganin cewa talaka daban mabuƙaci daban, wasu kuma suna ganin talakan shine mabuƙaci. Amma dai duk gaba ɗayansu sun cancanci zakka da sadaka. Wa ati zal qurba haqqahu wal miskina, wal miskina aka ce, da kuma falaqta hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghabatin yatiman dha maqrabatin aw miskinan dha mataraba. Kaga an faɗi miskini. Sannan can kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi, da kuma la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu, da kuma can cikin suratul tauba Ubangiji yace innamas sadaqatu lil fuqara'i, aka fara da talakawa. Kaga al fuqara wal masakinu da nassin alqur'ani sun cancanci sadaka kenan da kuma zakka. To in aka ce alfaqiru, Daga alfaƙaru ne, alfaƙaru kuma shine buƙata. Almiskinu daga almaskana ne, almaskana kuma ita ma buƙata. To sai dai malamai suka ce da buƙata ta almaskanatu da buƙata ta alfaƙaru ko iftikaru, wacce ce tafi tsanani? Wasu suka ce alfaƙaru ya fi tsanani. Me yasa? Suka ce domin Ubangiji subhanahu wata'ala da ya tashi ba da labarin fuqara'u caye la yastati'una darban fil ardi, ba su da katabus, ba su iya tafiya ba, ba su da jari, ba su da yadda za su yi. Amma miskini ko da ya tashi sai caye amma safinatu fakanat limasakin, jirgin ruwan nan da kake gani na wasu miskinai ne. Wannan ya nuna kenan miskini yakan iya mallakar abin sana'a kamar ma har da jirgin ruwa da sauransu. To a taƙaice dai koma menene, a gaskiya talaka yana buƙatar taimako kuma ya cancanci a taimaka masa, saboda a ɗabi'ance ana ƙyamarsa, ana ƙinsa. Yamshi al-faqir wa kullu shay'in diddahu wa yara wan nasu taghliqu dunahu abwabaha. Wato talaka yana tafe, kullu shay'in diddahu, kowa da ka sani baya ƙaunarsa. Wa yara al-adawata la yara asbabaha, wan nasu taghliqu dunahu abwabaha. Mutane koyaushe da ya zo suna rufe masa ƙofa, ba sa yadda da shi, ba sa ma kallonsa su saurare shi. Watarahu mabghudan wa laysa bimudhnibin wa yara al-adawata la yara asbabaha. Ka gan shi kullun a cikin ana fushi da shi kuma ba laifi ba. Wa yara al-adawata la yara asbabaha, kaga ana kinsa, ya ta neman me yasa ake kinsa ba ya rasa. Allah sarki bai sani ba saboda shi talaka ne. Hatta الكلاب إذا رأت رجل الغنى آوت إليه وحركت أذنابها، وإذا رأت يوما فقيرا ماشيا نبهت عليه وكشرت أنيابها. Har wai suka ce har karnuka ma in suka ga mutum yana da kuɗi, subhanallah, da ya zo gifta ya ga suna ta yin inda yake, suna ta kaɗa jelarsu. Amma wa idza ra'at yawman faqiran mashiyan, amma da zarar sun ga talaka ko nabahat alaihi, sai haushi, wa kasharat an ya ba haka ga suna ta buɗe wannan haƙorin kamar za su ci babu. To me talaka zai da kare dama? Ya je can ya taiwa masu kuɗin haushi. Talaka ka yi haƙuri, kaji bawan Allah. To amma wannan ba shine ma'auni ba, illa dai kawai an yarda cewa talauci wata mushkila ce da musiba wacce Allah ya jarraba al'umma da ita, da yake jarraba bayansa da ita don ya jarraba su. Tare cewa suna ganin kamar talauci wata baiwa ce da Ubangiji yake ririta ta ma ba koyaushe yake ba da ita ba sai ga wanda ya zaɓa. Don haka annabawa talakawa ne, malamai talakawa ne da sauransu. Na'am, malamai talakawa ne da yawa daga cikin malamai. Har ma wani yana cewa wai innal faqiha huwa al-faqir wa inna ma ra'ul faqiri tajamma'at atrafuha. Wai al-faqih malami, ai huwa al-faqir shine talaka, domin ka gani rubuta sunan iri ɗaya ne, fa a nan fa a can, ƙa a nan ƙa a can, ya a nan ya a nan. To kawai bambancin wannan ra wannan ha. Sai suka ce wannan ra ɗin ita ma tajamma'at atrafuha, ita ce ta haɗa ta takure sai ta zama haƙuri, wai sai ta zama faqih, duk ɗaya ne. Akwai bambanci da dai kamar yadda Ibn al-Khaldun a cikin muqaddima yake kawo dalilin da yasa da yawa daga cikin malamai da alƙalai a da suke fama da talauci, wanda saboda abin da suke buƙata mutane ba su ɗauki cewa larura ce ta tilas ta lazimi ba, ana ɗaukar cewa kamar ko babu su za a iya rayuwa. Shi yasa sai ya zama abin da suke ya zama abin da ake ba su bai kai abin da ragowar mutane suke samu ba, kuma dai dan Ubangiji ya ƙara jarraba su. Wai ai ƙila lil faqri aina anta muqimu, an ce da talauci aina anta muqimu, kai ko talauci ina ne gidanku? Qala li fi ama'imil fuqaha'i, ce ina can a rawanin malamai. Inna baini wa bainahum la ikha'an wa azizun alayya tarkul ikha'i. He ni tsakanina da su malamai din ai akwai yan uwantaka, wai in ji talauci. Wa azizun alayya tarkul ikha'i, kuma ni ina ganin ba zan iya barin wannan yan uwantaka ba da zumuncin da ke tsakaninmu, don haka dole in kiyaye wannan zumuncin da wannan yan uwantaka. To amma Wasu kuma a gefe guda suna ganin a'a, talauci fa musiba ce, balma kada alfaqaru an yakuna kufran, kamar yadda suke faɗa, wai ai saura kiris talauci ya zama kafirci. Har ma wasu suna cewa idza qala al-kufru inni zahibun ila baladin, ko idza qala al-faqru inni zahibun ila baladin qala lahu al-kufru khudni ma'ak. Idan talauci ya ce zan je wani waje, na shirya kayana zan yi tafiya, sai kafirci ya ce tsaya mu tafi tare. Wai ga kafirci ga talauci, haka ake yawo. To ala kulli hal dai talauci matsala ce. Duniya ta yarda da cewa talauci matsala ce. Talaka kuma yana buƙatar taimako, saboda an rena shi, ana ganin ba kowa ba ne shi a duniya mutane. Amma a wajen Allah ta yiwu ya zamanto yana da girma da daraja. Rubba ash'atha aghbar. Da yawa in ji manzon Allah sun ce zaka samu mutumin da talaka ne busu busu gashi nan yayi ƙura ba takalmi yayi kaza, amma law aqsama ala Allah la abarrahu, da zai rantse ya ce wallahi za a yi ruwa gobe, Allah zai fitar da shi kunya ya kuɓutar da shi kuma a yi ruwan. Sai Allah ya nuna masa soyayya, sai ka ga Allah bai bashi kunya ba, Allah bai kunyata shi ba. Wadda haka talauci yana da matsala, amma kuma ba wai talauci shine abin da yake sa Ubangiji ya shigar da mutum wuta ko ya shigar da mutum aljanna ba. Kaga kenan ashe matsalar saragaggiya ce, ba wata matsala ba ce ba da mutum zai tsorata da ita. Ubangiji ya ce fa amma idza mabtalahu wa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akramani, wa idza mabtalahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. To talaka ya cancanci a kyautata masa, amma maudu'in talauci da kuma talaka yadda za a kyautata masa yana da matuƙar faɗi, wadda insha Allahu a fitowa ta gaba za mu ƙara faɗaɗa bayani akan abin da ya shafi talauci da kuma maskana, wato mutum ya zama miskini, da talakawa da kuma miskinai. Fatanmu shine Ubangiji Allah ya azurta mu arziki mai amfani, Allah ya raba mu da mummunan talauci da zai iya raba mu da imaninmu. Allah Ubangiji ya ba mu tausayi na talakawa. Muna roƙonka Allah ka kimsa mana soyayyarka a cikin zukatanmu da soyayyar duk wani wanda yake son ka da kuma son duk wani aiki da zai kusantar da mu zuwa samun soyayyarka ya Ubangiji. Allah kada ka bar mu da iyawanmu, Allah ka zama gatanmu, Allah ka karɓi ibadunmu, kuma Allah Ubangiji ya maimaita mana. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, abinda muka faɗa daidai kuma Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya fi mana. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.